Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙanwar matata. Wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Subhanallahi, hala baki kwanta daidai ba ne. Kamar ba za ta yi magana ba sai can ta ce, "I Umma, wash, sannu, bari in dubo ɗakin babanku ko za a samu maganin ciwon jiki. Amma ki tashi yanzu ki ɗan ci wani abu, bari in faɗa wa mamanku ma, dan ba ta sani ba." Bata amsa mata ba ta fice daga ɗakin ta wuce ɗakin babansu ta ɗauko mata magani ta bi gurin mamansu ta sanar da ita. Tare suka dawo, ganin lamarin na Hafsat da gaske ne yasa suka taimaka mata suka ɗaga ta tana kuka har da hawaye tana wuyanta wuyanta. Tea Umma ta haɗo mata ta bata tana hawayen munafurci tana sha. Yo na munafurci mana, wa ya aike ta balle ya ga daɗewarta. Magunguna ma Umma ce ta taimaka mata ta sha sannan ta kai mata ruwan wanka ta yi wankan ta fito ta shirya cikin riga da siket tana wash wash saboda wuyanta da ke sake. Ganin haka Umma ta kamo ta ta fara tofe gurin da addu'a amma tana farawa ta janye. Ta ce ya bari Umma, na gode. Umma bata kawo komai ba ta ce Allah ya sawwaƙa ta fice daga ɗakin. Yana zaune a shago baban shi ya kira shi a waya yake sanar da shi ya zo a yi jana'izar maƙwabciyarsu, wato Baba Hansatu. Mahaifiyar Habiba ya ji mutuwar matar saboda sun shaƙu da ita, maƙwabciya ce ta gari. Jikinsa a mace ya kalli abokin shi da ya zo hira shagon ya ce ka ji wai Baba Hansatu ta rasu, inna lillahi. Babar su Habiba? Wannan maƙwabciyar mun ba? Gaskiya jama'a da dama sun yi rashi, Allah ya yafe miki dukkan zunubanki Baba Hansatu. Amin dan girman ka Allah, kwanan nan dai mutuwar mata ake ta yi. Yanzu jiyan nan baka ji mutuwar babar Safara'u da Bintalo ba? Kuma abin tausayin ƙawaye. Ka san Safara'u da Bintalo ƙawaye ne, haka ma iyayen nasu ƙawaye ne. Cike da tsoron Allah Salman ya ce to ai ita ma Habiban ƙawarsu ce, ba ƙawayen Hafsat ba? Amma ban ji ba wallahi, haka kuwa aka yi. Tenkakus Allahu Akbar, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Amin, amma ya kamata yanzu in tafi gurin jana'iza daga nan sai in wuce waccan ta'aziyyar. A to fito kawai mu wuce tare mana. Haka kuwa za a yi, ina zuwa. Yaran shagon ya yi wa bayani waɗanda suke ƙasa da shi sannan suka wuce suna jimami. Kwance yake a cinyarta yayin da take shafa masa kai suna kallon tashar Daɗin Kowa. My heart, wai ni su Dizar sun fasa zuwan da suka ce za su yi ne? Ka bar su kawai, sun yaudare ni ne kawai kuma. Ƙofar gidan suka ji ana bubbugawa tare da sallama sama-sama. Waye haka a wannan lokacin? Kallon agogo Ada ta kalle shi ta ce duk da 9 ma bata cika ba, amma ai gari ya waye. Amma ai za a shiga haƙƙina tunda za a raba ni da jikin matata. Dariya dai ta ce yi haƙuri, ba su minti 5 kawai. Har 5 gaskiya ya yi yawa, 2 zan ba ma koma waye. Ina zuwa, a dawo lafiya. Ya ce amin tare da tashi ya fice daga inda take zaune ta ji muryarsa yana salati tare da faɗin yaushe. Da sauri ta tashi cikinta har ya ɗuri ruwa ta fito tsakar gida. Tana ji baƙon yana cewa yanzun nan nake samun labari za a yi sallarta. Ka san kafin in tafi sallar asubahi na ji ana maganar tafiya asibiti a ƙofar gidan. Wallahi ban kawo innar Yusufa ba ce. Dan jiya mun daɗe tsaye da ita a ƙofar gidan bayan dawowata daga aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuma duk irin mutuwar da suke yi kenan, iyayenmu mata sai ƙarewa suke yi. Cike da jimami baƙon ya ce Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya sa mu gama da duniyar lafiya. Amin Abdulkarim, jira ni in zo mu wuce. Dan Allah ina zuwa. Cewar Salman tare da shigewa gida da sauri. Kasancewar innar Yusufa maƙwabciyarsu ce a nan inda gidansa yake. Ya ma mance da wata Hajara ƙawar tsohuwar matar shi, ‘yar innar Yusufa. Jikinsa a mace ya dawo daga sallar gawar, har maƙabarta ma ya bi gawar don neman lada mai girma. Hannayen shi ta kamo ta ce ya Salman, ya na ganka haka, ya masu haƙurin? Kallon idanunta ya ce lafiya. Daga haka ya tashi daga falon ya wuce bedroom.
Da kallo ta bi shi sannan ta tashi ta bi bayansa ta same shi kwance ya fulo da hannayensa. Idanunsa sun yi jawur, alamar hankalin shi a tashe yake, zuciyarsa ba nutsuwa. Kamar za ta masa kuka ta ɗora kanta a ƙirjinsa tana shafa kansa ta ce, "My love, don Allah ka faɗa min matsalarka. Ban son ganin damuwa a fuskarka." Kalmar "my love" da ya ji daga bakinta ne ya daki zuciyarsa ya dawo da shi daga duniyar da ya tafi. Ya ɗago kanta da sauri ya ce, "My love." Cikin wata iriyar tattausa kuma kasalalliyar murya, idanunta ta lumshe tana murmushi, ya yi murmushi shi ma ya kwantar da ita a jikinsa ya ce, "I love you, fi sabilillah, my wife." A hankali ta ce, "Me too." Sun ɗau lokaci shiru kafin ya nisa ya ce, "Ban son hankalinki ya tashi. Idan kina son in faɗa miki damuwata, sai kin min alƙawarin ba za ki gigice ba." Ba ta ɓata lokaci ba ta ce, "Ina maka alƙawari in Allah ya yarda." To shi kenan. Shiru ya yi na wani lokaci sannan ya ci gaba da cewa, labarin da yanzu ya bazu a garin nan shi ne ƙawayen Hafsat gaba ɗayansu sun shiga ƙungiyar asiri. A tsorace ta tashi daga jikinsa ya ce, alƙawarinmu dai, ai ban ce miki da Hafsat ɗin ba ko? Na san za a ce da ita a ciki ya Salman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce cikin muryar kuka, bata ƙarasa maganar ba ta fashe da kuka. Ya salam, kin ga irin abin da bana so ko? Saurin kuka daga faɗar magana baki tsaya kin ji ƙarshen ta ba. Bata saurare shi ba sai ci gaba da kukanta take yi domin ita a gurin ta biri ya yi kama da mutum. Idan ta haɗa mafarkinta da maganganun Hafsat da kuma wannan mummunan labarin, shi kanshi Salman labarin da ya jiyo har an cafki Jamsi a gurin mai maganin da aka kai uwarta jiya. Kuma ta tona musu asiri dukkaninsu, duk da ba su san me suka saya ba a zahiri, wato ba da nufi suka shiga ƙungiyar ba, kamar yadda Jamsi ta sanar. Amma yau gari ya kaure ta ko'ina da Allah ya wadare da halinsu da aikinsu. Duk da an yi zancen ne da ƙaramin murya domin fa shari'ar ba daɗi, Allah ne kaɗai zai yi ta. Rarrashinta ya fara yi, ƙarshe ya ce su shirya ya kai ta gida, haka ko aka yi. Tare suka yi wanka yana ta lallaɓa kayansa har suka shirya suka tafi gidan nasu. A hargitse suka sami gidan saboda labari ya je wa mahaifin Hafsat. Bai tambaye ta gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, sai da ya sa yayansu ya mata shegen duka ta yi laushi, sannan ya ɗauko adda ya ce ko ta faɗa masa gaskiya ko ya kashe ta. Taurin kai irin na maye Allah ya kyauta, ba yadda bai yi da Hafsat ba ta ce ita bata san labarin ba. Banda ita a ciki, ga kuma labari ya fito har da na cinye cikinta da aka yi. Amma fir ta ƙi faɗin gaskiya. Da baban ya gaji sai ya rufe ta da duka, Salman ne ya shigo da gudu ya ƙwace ta tana ihu. Don girman Allah Alhaji ka rabu da ita. Idan abin da ake zargin gaskiya ne a kai ta gurin mai magani don Allah. Alhaji Adam yana yaƙi ya ce, zargi ka ce Salmanu, ga abubuwan da suke ta yi a gari suna ta kashe rayuka ka ce zargi. Wai Hafsat ce ta shiga ƙungiyar asiri? Ya ƙarashe maganar da dafa ƙirji. Salman da Adamu suka kama shi zuwa falon shi suna ba shi haƙuri. Duk 'yan gurin ta kalla ta yi ƙwafa ta bar gurin. Mama ta sha jinin jikinta da lamarin dan ta fi sati tana mafarkin za a kashe ta, tana kuɓuta. Ashe ‘yarta ce ta cikinta. Kuka ta fashe da shi ta shiga ɗaki, Umma ta bi ta. Maman Kasim, kar ki yi kuka wa Hafsat, ki bari a je gurin mai magani a ji ko da gaske ne. Cewar Umma tana kuka ita ma. Wani tabbaci zan nema bayan wanda na gani da idanuna, Umma? Mama ta ba da amsa, Umma ta ce, kika gani da idanunki? Cikin mamaki. Mafarkan da ta sanarwa Umma ta ɗora da cewa, kenan ni ma Hafsat ta ba da ni? Allah ke kare ni. Duk da Umma ta tsorata da lamarin amma bata nuna mata ba, ta dinga lallashinta da kalamai masu kwantar da hankali. Kai masu sauraro, Umma dai ba kishiya ba ce, ‘yar uwa ce ko dai? Duk yaran gidan sai da suka guji ɗakin Umma. Sai da suka guji ɗakin Umma a wani ranar saboda oganniya Lasau tana ciki. Ummar ce kawai ke shiga tana mata nasiha akan cewa in ta san gaskiya ne ta faɗa. A je gurin mai magani tunda ba a son ranta ta shiga ba. Amma masifar taurin kai irin na Hafsat ta ƙi faɗa har dai Umma ta gaji ta ƙyale ta. Mama da ta fahimci surorin Ada sun sauya ta fara zargin ciki gare ta, sai ta hana ta shiga ɗakin Umma gurin Hafsat. Har kuka ta mata amma ta hana sam. Ni ko na ce maye dai ganinsa da nisa, addu'a ce kawai mafita, mama.
Haka Ada ta wuni a gida cikin jimami, don ma Salman ɗinta ya yi ta kiranta a waya yana rarrashinta da kalamai masu nutsar da zuciya. Dab da magariba ne da ya kira ta ta fashe masa da kuka don ta sake tsorata da al'amarin. Saboda labaran da suke sake riskar kunnuwansu wai har matasa sun je sun banka wacce ta sayar musu maganin matan wuta a gida. Sai da hukuma suka zo suka kora su, hankalinsa a tashe ya ce ta shirya. Ana idar da sallar magariba zai zo su tafi gida. Ana kiraye-kirayen sallah su Inna da Baffa da ƙanwarsu suka iso Gimba. Dan labarin da Alhaji Adamu ya ba su ya hana su nutsuwa. Sai dai kafin su taho sai da suka karɓo hayaƙin Malam Ila mai allo. Matuƙar mutum maye ne ya shaƙi hayaƙin zai furta da bakinsa. Ni ko na ce jaki jaka. Ko hutawa ba su yi ba Innar Ada ta sa aka kawo mata garwashin wuta ta bunka hayaƙin ya fara tashi a gidan. Ai ana idar da sallah sai ga Hafsat da ta wuni a ɗaki ko sallah babu. Ta fito tana muzurai a tsakar gida. Babu wanda ya kula ta, ana ta shan iska kafin a kira sallar isha'i. Inna sai ƙara bunka hayaƙin take yi. Ai sai jin kururuwar Hafsat suka yi ta zube a gurin tana bori. Inna ta tashi ta je jikinta ta ce munafukar Allah ta'ala. Da kin so sai kin cinye kowa kafin a san damuwarki. Kuka kawai ta fara yi ta ƙi magana sai na shiga uku da take cewa. Alhaji Adamu ne suka shigo da su Baffa Rabi'u da Salman sai wani malami da ya shigo tare da su. Ba ɓata lokaci malamin ya fara aikinsa a tsakar gidan yana karanto wasu ayoyi cikin Ƙur'ani tare da shafa mata wani irin ruwa da yake tamkar wuta a jikin matsafi. Nan Hafsat ta fara bayanai tana kururuwa har ta fara janyo hankalin maƙwabta. Ƙasim ya rufe gidan sai da ta gama bayani tas malam ya ce ta tashi ta zauna, ta kuwa tashi da gaggawa. Ya ce yanzu kin ji daɗin masifar da kika jefa kanki Hafsat? Tana kuka ta ce a'a malam. To kina so ki fita da wannan alaƙar? Shiru ta ta sunkuyar da kai sai da ya sake maimaita mata tambayar ta ce ba zan iya ba malam. Don ubanki da bakin kika ce ba za ki iya fita ba? Ku bar ni in yanka shegiya. Baba Kasim ya ce bar ta. Kika ce ba za ki iya fita ba. Malam ya dakatar da Kasim ba za ta bar ni ba ne. Ba za ta bar ni ba ne wallahi kashe ta za ta yi. Ta ce tana kuka wiwi. Amma kin zaɓi ki ba da rayuwar mahaifiyarki ko? Shiru ta kawai tana ci gaba da kukanta. Malam ya ci gaba da cewa zan taimaka miki ki fice daga wannan masifar. In Allah ya yarda kin yarda? Dan ma shiru ta yi ba magana. Malam ya girgiza kai ya ce wato Alhaji abin ba su kaɗai ba ne, kusan mata 20 ne suka shiga wannan masifa. A yanzun haka ake lissafi a cikin garin nan. Wannan wace irin masifa ce take nema ta gallabi mutane a garin nan fi sabilillahi. Wannan ita ake kira fitina wacce Allah ya ce mu ji tsoronta domin ba waɗanda suka rikirkito ta take shafa ba kawai har da ma wanda bai ji ba bai gani ba. Amma insha Allahu Allah zai mana maganinta. Yanzu abin da nake so shine a ɗauko ta da wacce za ta iya zama a gurinta mu je gidana su kwana a can. Insha Allahu za a yi ƙoƙari a haɗa mata abin da za ta fice daga ƙungiyar nan. Ku dai ku yafe mata ku mata addu'ar Allah ya ba ta lafiya. To malam, ya za a yi? Ai dole ko don a ceto wasu rayukan a yafe mata da kuma mata a kuma mata fatan waraka. Amma lallai yaran nan sun jefa mu a masifar da ba a taɓa saninta ba a Gimba. Cewar babanta, Malam ya ce ita dai matar ta jefa al'umma a masifa. Su ai ba su san me suka ci ba. Banda masifa irin ta mata, ga magungunanku a musulunce a 'ya'yan itace ba tare da kun kashe kuɗi masu yawa ba, amma ku riƙi masifa da kuɗinku. Allah ya kyauta, kowa ya ce amin. Jikinsu duka a mace sannan Alhaji Adamu suka fita da malam. Da sharaɗin cewa bayan sallar isha'i za a tafi da Hafsat gidansa. Suna tafiya Salman ya ce Ada ta wuce su tafi don ya fahimci hankalinta baya jikinta gashi ta ƙi daina kukan da take yi. Daga gurin da Safirat take ta fusata da irin tonon sililin da ake mata a gurare daban-daban ta hanyar tsafinta tare da sanarwar waɗanda ba a ankare da su ba cikin Gimba. Ba ta taɓa fusata irin haka ba, don haka ta yi ƙudurin hallaka wacce ta fara tona asirinsu da masifar tsafinta. Sannan ta biyo bayan sauran duk ta kashe su, ciki har da Hafsat da tana da baƙin fenti a idanun Zafirat. A cewarta duk wadda ta ba su sun fi ƙarfinta, Don haka dole ta mutu, sosai ta shirya musu. A lokacin da aka fita da Hafsat daga gidansu, ba su yi nisa sosai da gidan ba aka ga ta kurma wani irin ihu, ta yi ƙara ta zube a ƙasa. Jini ta hanci ta baki. Inna da Umma da suke tare da ita a gigice suka durƙusa suka cicciɓo ta, suna haska fuskarta suka ga jini face-face. Salati suka fara yi a ruɗe, Inna tana kiran sunanta amma ina. Kasancewar ihunta ya janyo hankalin matasa, suna zuwa suka taimaki su Umma suka wuce da ita gidan malam. Su Umma sai kuka suke mai sauti sosai, malam yana ganin su ya zo kanta yana salati. Ganin halin da take ciki, sai dai bai daɗe ba Hafsat ta buɗe juyayyun idanunta ta fara neman yafiyar su Umma. Tana ta kiran mamanta da babanta Ada da Salman tana roƙar yafiyarsu. Bata daɗe tana maganar ba komai ya tsaya, yayin da jini ya dinga fita daga jikinta tamkar an buɗe famfo. Dudduba ta malam ya yi ya ga babu, ai bai yi ce musu komai ba ya bar gurin ya yi gidan mahaifinta. Nan ya bar mata suna koke-kokensu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.